A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ya ƙara mana san manzon mu, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Al'ummar mutanen Zamfara, ina yin wannan hira ne saboda ku, ba don wani ba. Akwai aiki ja a gabanku, domin ba a neman 'yanci da sauƙi, kuma ba a korar azzalumai da sauƙi, kuma ba a korar maha'inta da sauƙi, domin sai an musu cin kunamar kwaɗo. Don haka ku mutanen Zamfara, wannan zaɓe da za a yi tsakanin Dauda Lawan da kuma wannan tsohon minista, sabon minista na tsaro, da kuma watan wannan ake kira tsohon gwamna Matawalle. Babu shakka yaƙan Matawalle a siyasa alheri ne, gujewa Matawalle a siyasa alheri ne. Ka gujewa Matawalle akan harkar siyasa, ka ƙi bashi watan ƙuri'a, sunna ce, domin ba yadda za a yi ka ɗauki kunama kana da hankalinka da nutsuwa ka je ka sa aljihunka. Don haka idan ta harbe ka, kada kai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Mutanen Zamfara mutane ne da kusan yancinku. Ina matasa, ina tsofaffi, ina 'yan mata, ina kuma watan mata na sunna na gidan aure. Zamfarawa mutane ne da kuke da ilimi, kuke da basira. An mulke ku koda akan dole ne. Me yasa nace dole? Saboda ba zaɓar Matawalle kuka yi ba, kotu ce ta bashi. Don haka kaga abin da kuka zaɓa ba shi aka baku ba. Yanzu kuma ya nuna muku cewa ba fa zaɓarsa aka yi ba, don haka kotu ce ta kawo shi. Don haka i gasa muku aya a hannu, i gana muku a ƙuba irin ta siyasa. Sannan kuma ku kuka ga cewa tun da ya muku haka, wajibi ne ku canza. Canji ya zama wajibi, canji dole ne a ko'ina, domin ba a koran maha'inta da sauƙi, sannan kuma ba a jin kunyar watan maha'inta, ba a jin kunyar muciya amana, sai a tashi a fatattake su. Wa inda ka san naman daji zai biyo ku mutanen Zamfara, ku yi masa rubdugu, ku kai shi ƙasa. To haka za ku kai Matawalle ƙasa a wannan zaɓe da za a yi na wannan local government guda uku. Babu shakka idan ba ku yaka ba, wallahi za ku shiga ƙangin bauta a lokacin da ba a bauta. Domin Matawalle in ya komo gwamna, wallahi za ku ɗanɗana kuɗarku. Babu abin da i a Zamfara banda ɓarna da yaudara da ƙarya. Kuma duk aikin da aka yi, Abdulaziz Yari ne yi shi. Yanzu abin da nake so in gaya muku, mutumin da ije ɗebi motoci ba nasa ba, lokacin Abdulaziz Yari aka sai wasu motoci masu yawa na gwamnati, ya zo ya kwashe shi gaba ɗaya ikai shi gidansa. Don Allah, da Hausa ya sunansa? Kuma da Zamfaranci ya sunansa? Da Fullanci ya sunansa? Ku fassara mini. Duk mutumin da ya zo ya ɗebi kayan mutane ba tare da izininsu ba, ya sunansa? Sunansa Musa. Don haka ina tabbatar muku, wannan kaya da aka kwato, Allah Ubangiji ya saka Dauda Lawan da alheri. Kuma kotu ta yi aikinta. Ka ɗebi motoci wajen guda nawa gaba ɗaya, watan ka bar ma jihar gaba ɗaya, babu wata mota da za a aiki da ita. Kuma lalacewa lalacewa, ba a taɓa barin akawun ɗin gwamnati da naira miliyan 3 ba idan ba lokacinka ba. Allah ya wadaran naka ilalace da naira miliyan 3. Sannan na ji wani ɗan kore ina cewa yanzu ka zama defense minister, ko ina sojoji ne a Zamfara. Ƙarya kake yi, kai da kake faɗar wannan magana, ɗan koren, ɗan koren, ɗan kore. Ka san zancen banza ne. Mutanen Zamfara ba mahaukata ba ne. Ka ce ko ina da can ma ya aka yi, ba abin da ya tsinana a wajen yan kidnappers. Haka kuma irin ga wa tsohon gwamna Abdulaziz Yari radiyallahu anhu, haka irin ga masa sharri, i faɗi wannan, i faɗi wannan, har ca ice ba ɗan jama'iyya ba ne. To Matawalle, Yanzu mai kamanta da kake so mutanen Zamfara su zaɓe ka? Ka mai da mutanen Zamfara mahaukata, ko ka mai da su jahilai, ko ka mai da su kidahumai? Don haka duk maganar da za ta fito daga bakinka zancen banza kake, yaudara ce. Mutanen Zamfara, kada ku zaɓi Matawalle. Dauda Lawan shine mafi alheri, domin shi Allah ya zaɓa muku. Idan kuka zaɓi Dauda Lawan, yanzu abubuwan da Dauda Lawan yi har ya gama mulkinsa na shekara 4 bai ba. Na farko dai ana biyan 'yan fansho, sannan duk albashin da ka sani yau an biya, sannan an taimaka yara da scholarship, sannan an taimaka waɗanda suke karatu a ƙasashen waje, duk a lokacin Dauda Lawan. Sannan abubuwa sun ci gaba. Sannan ga alkawarin da tun da Zamfara tana da ƙasar noma, tana da ruwa, in Allah ya so da ya ce Zamfara idan ba ta zama lamba ɗaya ba, to za ta zama lamba biyu ko ta zama lamba uku, duk lalacewar ta wajen aikata kayan noma. Zai nemo wa talaka kayan noma, zai ba su taki a cikin sauƙi, tun da dama kun san ina da kamfanin taki. Kaga mutum mai kishin ku ne. Don haka komo da Matawalle asara ne a wajen ku. Jaddada imaninku na mutumin kirki ne Dauda, wallahi alheri ne a gare ku, kuma sunna ne. Ku tashi ku tumɓuke wannan wanda ake kiransa wai ministan tsaro, wai hana cewa wai duk sojoji. Ina ruwanmu da wani sojoji? Mu demokuraɗiyya muke yi. Ka zo kana burge mutane, kana sa kayan soja, kana takama, dama kai mai alfahari ne, ga ka da girman kai, mutakabbari, kuma sannan ka zo kana wani zance burge mutanen Zamfara za ka yi dan ka sa kayan sojoji da sauransu, ko dan ka je da sojoji burge mutanen Zamfara za ka yi? Kafin kai ka zama minista a Zamfara, ɗan Zamfara ya zama minista, babban minista ma, ba kai ƙarami ba tukunna, ya zama minista lokacin Buhari. Don haka mutanen Zamfara dole ne su tashi, dole ne ku tashi ku canza. Wallahi idan ba ku canza ba, ruwa zai ci ku a wankin kalwa, kuma kwaɗo zai ƙoƙarin yi muku ƙafa. Idan ku kwaɗo yi muku ƙafa, to kun gama yawo. Don haka ku tashi ku nemi 'yancin ku. Ku rabu da dangantaka tsakanin mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da shi wannan Matawalle ɗin. Ku rabu da wannan. Ba Bola ne zai zo yi muku zaɓe ba. Ku ɗin nan mutanen Zamfara, ku za ku zo ku yi zaɓe, ku kafa, ku tsare, ku raka. Kada wani mutum ya zo ya ce zai burge ku, ko da ma'aikata ko da menene, ya zo ya ce zai muku magudin zaɓe. A'a, kuma kada a sata muku akwati, sai dai ku mutu da mutum akan neman yancin ku. Na san ku, ku Zamfarawa, akan neman yanci. Ku tashi ku wa Dauda Lawan ruwan ƙuri'a, wallahi shi ne mafita a gare ku. Idan Dauda Lawan i shekara 4 kuka ga Zamfara bata canza ba, to idan an tayi zaɓe sai ku canza Dauda Lawan. Mu za mu ce ma ku canza shi. Amma yanzu kan babu alheri a Zamfara irin Dauda Lawan. Kuma mun yadda Dauda Lawan mutumin arziki ne, mai tausayi ne, mutumin kirki ne, mai kishin Zamfara ne, domin ya kawo kamfanin taki. Kai Matawalla, mai ka kawo garinku? Ko lokacin gama ɗinku mai ka kawo? Ballanta na Zamfara gaba ɗaya. Don haka mutanen Zamfara, kun san mutumin kirki, kun san mutumin banza, kun san nagartacce, kun san wanda ba nagartacce ba, kun san maha'inci, kun san wanda ba shi da ha'inci, kun san mayaudari, kun san wanda baya yaudara. To don haka Dauda Lawan baya yaudara, Dauda Lawan baya cika baki, kuma baya fankama kamar yadda wannan Matawallen ya ringa fankama, ringa cewa su wane ne wane ne, shedan ya yi masa rawani a ka. Ina ganin ba ishi a Zamfara. To yau ranar da za ku zo ku yada shi uwa inda kuka yada shi a zaɓe, domin dama wancan karan ma ai ba shi ya ci zaɓe ba. Don haka kawai kotu ce ta bashi. Don haka yanzu ku da ci da aka yi jefa ƙuri'a, ai kun nuna masa bai isa ba, shi ya ci zaɓen ba. To yanzu ma ku nuna masa a wannan inconclusive ɗin, ku nuna masa bai isa ba, ƙarya yake yi. Ƙuri'ar ku ba za ta shiga cikin akwatinsa ba, sai dai ta shiga cikin akwatin Dauda Lawan. Ku rabu da maganar jama'iyya, ana maganar mutum mai inganci, wayewa. Idan za ku tuna, za ku ga cewa General Colin Powell minista ne na harkokin waje na America. Za ka ga Republican yake yi, amma lokacin Barack Obama ya fito ice Democrat Barack Obama zai zaɓa. Su ne suka koya mana demokuraɗiyya, kuma a wajensu muka aro. Kuma bai zaɓi Republican ba, izo i zaɓi Democrat, saboda mutum ya zaɓa, ya san Barack Obama ya fi quality fiye da ɗan takarar da suka tsaya a Republican. To don haka ku rabu da wannan zancen banza. Kada a zo a ringa ce muku ai APC wane ne wane ne wane ne. Ina ruwanku da wata APC?
Daga ƙarshe ina kiran ku ku zama 'yan halak, ina kiran ku ku zama 'yantattu, ina kiran ku ku zama masu kishin kanku, ina kiran ku ku zama kishin ilimin 'ya'yanku da lafiya. Da yanzu an tabbata cewa Dauda Lawan zai gyara asibitoci, zai gyara tsaro. Wannan da ije South Africa ya je ya siyo mota nan da bula baya tashinta. Sannan mutum 300 uku da aka ɗauka yanzu ana nan ana biyan su alawus. Babu alheri irin Dauda Lawan a Zamfara. Don haka mu ina taya ku, Ubangiji ya baku nasara, kuma ku dage. Ba a neman yanci da sauƙi, kuma kar ku ji tsoron kowa banda Allah subhanahu wata'ala. Na gode, Allah ya saka.